Min alqubur, daga kaburbura. Da ya yi kira shi kenan, kwanciyar kabari ya ƙare, sai ƙasa ta juye da mu. Kamar da yadda kuke ganin ake shuka abubuwan shukawa a gonaki, a da iri ɗaya ne. Za ka ga manomi ya yi kunya, in ta doya ce ya yi ta katuwa ko ta makani, sai ya shuka ya rufe. To ai kabari ne aka yi wa wannan doyar ko wannan abin da aka shuka. Yan kwanaki kaɗan sai ka ga ta tsiro. To mu ma haka muke. Ba ku ganin yadda ake taunar ƙasa, ake saka gawa ciki? Wannan wanda da ganinsa a gurinka aiki ne, baka ma isa ba magana da shi, baka isa ba kai musafaha da shi, baka isa ba ku ci abinci tare da shi, baka isa ba. Yau shine kuka kawo nan, kuka tone ƙasa, kuka saka shi ciki, kuka rufe shi, kuka tafi kuka bar shi. Da wannan isuwar tashi yanzu babu ita, da waɗannan kayayyakin kwalliyan yanzu babu su, da waɗannan abubuwan hawa masu tsada yanzu ba shi ba su, da waɗannan gidaje masu tsada ya baro su, da waɗannan katifu da waɗannan gadaje duk ya baro su, da waɗannan mata, wata mata fi balarabi ya kyau, duk ya baro su. Yanzu ba kowa tare da shi, ba rediyo, ba talabijin, ba waya, ba fitila, ba abokin hira ko abokiyar hira. Shi kuka bari a wannan wuri. Wannan tunani in baka yi shi ba, kai wawa ne, kai dabba ce mara hankali. Kawai me ka samu a duniya za ka bari? Wallahi wallahi tallahi, wata isuwa da kake ganin ka isa, ƙarya kake, ajali ne kawai bai zo ba. In ya zo, wallahi tallahi shi kenan, ko magana ba ka iyawa. Balle ka kashe wa kanka sauro, ko ka kore wa kanka kuda, ko ka sha ruwa, ko ka ci abinci, duk an ƙare. Mata ne, kamar da na yi misali, in mata ka wata kyakkyawa ce yarinya, wani ita yake hankoro yanzu, ita yake so kawai ya aure. Yanzu ba ta kai ake ba. Ita ma in dama can tana zaune da kai ne bisa lalura, dan matsayi, dan daɗin miyarka, to yanzu ka mutu ta huta. Nan yanzu wani ne a zuciyarta. Wallahi tallahi wani za ta aura, wallahi tallahi wani za ta aura, wallahi tallahi wani za ta aura. Ba kai ba ne ba, kai an gama yayinka. Aha, don ba ka yadda ba ma an gaya ma gaskiya. In ma ka yadda, an gaya ma gaskiya. In ma zagin za ka yi, je ka yi zagi. In karyatawa za ka yi, je ka karyata. Wannan karatu ya wuce a karyata shi. Azi ne ba ainihi yanzu. Kun san dai annabi ya ce zai bana mawa'izai ne, wa'azuzzuka guda biyu, annadigu wa samit, da wa'azi mai magana da wa'azi wanda baya magana. Ya ce wa'azi mai magana alqur'anul karim. Yanzu wannan karatun da muke wa'azi ne, wa'azi ne tsantsan gaskiya, Allah ne ke magana. Duk abin da ka ji cikin alqur'ani magana ce ta Allah, ba ta annabi ba, ba ta wani ba, ba ta Jibrilu ba. To kaga alqur'ani wa'azi ne. Sa'an annabi ya ce almaut, da mutuwa. Mutuwa wa'azi ce. Na ka yi mutuwa malam, wato abin da zai kara maka ban mamaki, yanzu bi irin su Farfeso Umar, Allah kai masa rahama, inda za ka je gidansa, duk daga masallacin Juma'a, duk daga malamai nan suna da abin nan gidan, wallahi tallahi bai zama kamar yana nan da rai ba. Ba haka ba ne? To gangara ka je asibitinsa, sai ka ga bambance-bambance da sadda yake raye da yanzu. Musamman mu 'yan adam da Allah ya girmama mu, a 'yan adam ɗin kuma mu musulmi. Ya dubi gidan a Sheikh Ismail Idris, yan gaje can abin da masallacin Idi, kaga wa'azi a fili. Ha, da waɗannan abubuwa duk mu lura da su da kyau ya jama'a. Kar a yi alfahari, kar a yi girman kai, kar a nuna an isu. Wace isuwa gare ka ɗan adam? An gawo ga duniyar nan, baka san ranar da za a ɗauke ka ba, baka kuma san sanadi ba, ko doguwar jinya ko gajeren jinya. Ga yanan dai abubuwa. Kuma daga cikin abin da annabi ya gaya mamu sallallahu alaihi wasallam za a yi a ƙarshen zamani, ƙarshen duniya, akwai mace-mace irin wannan da muke faɗi. Dan da nan ka ji an ce wane ya mutu, wance ta mutu, yana ya mutu. Wani ma baka ji labarin yana rashin lafiya ba, sai mutuwar shi kawai. To wannan ita ce rayuwar da muke ciki a yau. To Allah ya ce shine mai rayarwa, shine mai kashewa. Wai da almasir kuma ya ce nan makoma gare mu take. Aha, saboda haka banda Allah ba wanda zai faɗa ka kuma akan gaskiya. Yanzu Duk yadda kuka kai rashin shiri da ƙasarka, kana iya sulalewa ta hanyar da ake cewa barauniyar hanya, ka bar inda custom da immigration za su ganka, ka shiga ta daji, ka bar ƙasar, ka je can sai a je ka a wata ƙasa. Ai an yi haka da yawa. Kaga wannan ai ba dan adam ba da ba ce nan guri na nan ne gurin zuwa, ba gurin zuwa sai guri na. Dan adam bai da wannan iko, Allah ne mai wannan iko. Saboda haka inda duk muke ga Allah za mu koma, za a mai damu. Allah muke roƙo ya sa mu cika da imani.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.